آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ko kuma thumma amma ba'ad. Akwai wani bawan Allah mai hamasa a nan masallaci, Allah saka masa alheri. Na yi wata kutuba, na gama sai na ce thumma amma ba'ad. Wannan kutuban da na yi kwanaki, ya turo min ta inbox ɗina ta Facebook. Shine ba social media za mu yi ba? Da ya turo min ta Facebook, alaga ta malam, na gagga bayanai an ce thumma amma ba'adun nan ba ta da asali, amma ba'adu kadai ita ce asali, saboda na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Allah saka masa da alheri, gaskiya ya faɗa. Amma ba'adu ita ce ta zo a Sahih Bukhari, ita ce riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da thumma ba. Amma thumma ishtaharat alal alsun, babu matsala in an faɗe ta a lugha. Faɗan thumma sannan ka ce amma ba'adu akwai kuskure. Amma yadda ya shahara tun da har yau ɗin nan, in ka ji malami ya ce thumma amma ba'adu, la'alla yana sane da wancan amma bakinsa ya saba. In kuma ma ba haka ba, ya zabi wannan, ba wani wanda zai ce ya kuskure. Allah saka masa da alheri. Kullum ya abin yana zuciya ta duk sanda aka samu abu da zama in mun ce thumma amma ba'adu ba matsala, amma ba'adu ba matsala. Amma ba'adu shine wanda ya zo cikin hadisi ingantacce. Annabi da ya gama abin nan ɗinsa sai ce amma ba'adu. Jazakumullahu khairan. Abin da za mu tattauna kamar yadda aka faɗa shine social media. Social media shine wasa'ilut tawasul ijtima'i, hanyoyin samun sada zumunci a society. In na ce society, ina nufin duk duniya ne ke nufi. Sannan ka iya ɗaukar society wannan masallaci ne, ka iya ɗauka na cikin gidanka, ka iya ɗauka na Gombe, ka iya ɗauka na Bauchi, ka iya ɗauka na Najeriya, ka iya ɗauka na Afirka, ka iya ɗauka na Asian countries, ka iya ɗauka na duniya gaba ɗaya. Musulunci shi ma ya yi kira zuwa ga social media. Ya kai shi. Musulunci shi ma ya kira zuwa ga social media, ba shi ne ma ya fara kira a kai. التواصل دعا الإسلام إلى التواصل، فقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل lita'arafu, a wata abin nan litata'arafu, ya zama kuna sanayyan junanku, ku san junanku. Wannan Bahaushe ne, wannan Bafulatani ne, wannan Bayarabe ne, wannan fari ne, wannan baki ne, wannan ja ne. Tun da kuma akwai wannan tun can baya, daga zamanin Annabi Adam, Annabi Musa, Annabi Khidir, Annabi Sulaiman, annabi har aka zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai attawasul. Za ka Qur'ani ya ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun kabir. In kun duba ƙarshen ayan, ƙarshen ayan ma tana nuna mana social media. Inna Allaha alimun khabir. Ala yunabbi'uka mithla khabir. Can baya ana da waƙoƙi. Waƙoƙi shine hanyoyin isar da sako. Yanzu nan idan akwai wani sako ana ina Hassan bin Sabit, ba an yi mana tsiya ba, mayar musu ta social media, sai ya zo yana yi kuma sai ka ga an isar da sako. Akwai rubuce-rubuce, makaloli, akwai tarurruka da Larabawa suke yi, akwai manya-manyan kasuwannin su guda uku. Wayannan kasuwannin ana bayanin in an haɗu, kabila tana fito da kanta, 'yan kasuwa suna nuna kasuwancinsu. Mun gane ko? Masu alfahari suna fitar da alfaharinsu. Sannan addini yana da'awa a wannan gurare ne. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku, social media a can baya shine harkar kasuwanci. Yanzu daga nan ba za ka yi rubutu a Facebook, ka yi rubutu a Twitter, ka yi rubutu a WhatsApp, ka yi Instagram da sauransu. Kana nan gurin mutumin da yake Kano, yake Bauchi, saƙon musulunci ya isa masa ba? Har ku yi ta chatting, kana gaya masa ai ga yadda kan addini yake, ai ga yadda kaza kuna yi, ba yana kaza ba? To da kuma kasuwanci ne. Annabi sallallahu alaihi zuwan sa Sham, zuwan sa ina, zuwan sa ina, ko ba daga nan ne aka fara ganewa, aka fara samun sako ba? Sannan social media a can baya ana yin ta ta hanyar hijira.
Lokacin da musulunci ya zo, lokacin da musulunci ya zo, musulunci duk duniya daga Makka sai ina? Madinan waye? Ai Madina mu mun mata nisa Madina. Ai musulunci daga Makka sai Afirka. Ka gaya wa kowa, mu 'yan Afirka muna da falala akan Madina. Sai da musulunci ya zo Afirka sannan ya je Madina. Ba ka ba ne? Hijiran farko a duniya ina aka je? Ina ne Habasha? Ethiopia da Eritrea. Ko ba haka ba ne? Wannan ba social media ba ne? Ba 'yan sako ne aka tura, babu leta, babu waye, babu waye, amma sun tafi da kansu. Ya aka yi da Najashi? Ya musulunta ta hanyar mai social media, ta hanyar tawasul, ta hanyar sako da aka aika masa, sako ya je isa kuma ya karɓi musulunci. Su kansu mutanen Madina ai 'yan aike ne, suka tashi suka je suka same shi. Wannan saƙon shine network na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, networking. Kaga bai zo Madina ba, amma an san shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba ka ba ne? To wannan dai shine a taƙaice. Sannan harce suna aiki da yawa a harkar social media. Akwai ayoyin Qur'ani guda biyu banda wannan da na karanta. Allah ya gaya mana game da munafurci da kafircin kafirai wajen ruguza musulunci. Sai ke cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi me adha'u bihi. Menene adha'u bihi? A larabci ma sunan radio, me sunan radio, Malam Mustafa? Ida'a ko midiya. Adha'u, idan labarin aminci ko na tsiya ya zo, kawai sai su ci gaba da watsa shi a rediyonsu. Adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To wannan sai aka nuna mana yan social media na gaskiya, waɗanda manufansu shine su isar da sako na gaskiya. Su ne la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, waɗanda za su tsaya su tace labaru, su tace abu na gaskiya, su isar da sako yadda ya kamata. Su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malamai da suke gurin. Shi sa ayoyi guda biyu suka zo a Qur'ani, ɗaya suratul Tauba, ɗaya suratul Saf. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Duk shirin da suka yi, sun yi shiri ne su ruguza hasken Ubangiji. Yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, can kuma an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, can aka ce wa ya aballahu ko yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai aka ce me? Wallahu mutimmu nuri. Can kuma fa wa ya aballah, wa ya aballah, wallahu mutimmu wa kuma wa ya aballah. Wannan suratul Saf surori ne wanda suke daga cikin awasit, surorin madaniya, yan tsaka-tsakiya ne. Ita kuma suratul Tauba awakhir, yana daga cikin ƙarshen abin da suka sauka. To wannan wallahu mutimmu nurihi ko a nan gurin aka ce lokacin da suka ga musulunci ya zo, suka fara tara machineries na ruguza musulunci. To da Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi, ya ce a duk fa tarin kayan aiki da kuke da za ku yi don ruguza musulunci, Allah zai cika haskensa. To da suka gama tara machineries na ruguza musulunci, sai Allah ya ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Ai an riga an gama duk can shirin da kuka yi, yanzu ba kun kammala ba? To duk motsin da kuka yi kuma musulunci yana blocking duk motsi. Yanzu ya zo lokacin da babu ma iya shirin da za ku yi ku motsa ne. Wannan na gaya wannan maganan Ashir ibn Tahir ibn Ashur a cikin at-Tanwir nasa ya kawo balaga na ayoyin nan guda biyu, yayi wannan jam'i din. Ya ce wancan dama tsakiya ne, wannan kuma ƙarshe ce. Ta tsakiya ta nuna lokacin suna tara kayan aiki, jaridu da labaru da za su yi ta watsawa, kuma an san abin da ya faru a Madina, farfaganda Duk anan ta yi yawa. Sai Allah ce wallahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Shi yasa suka ce wannan istithna ne mufarraq. Sai aka ce to ai shi kuma yana zuwa da nafi. Sai aka ce ai wa ya aba, ya aba ai ita ce nafi din, nafi ce a nan gurin, ma'ananta na nafi ce. Saboda me? A nuna maka cewa social media na kafirai kullum aikin su yuriduna an yutfi'u nurallahi, kullum su rubuta hasken Ubangiji. Shi sa wa'annan abubuwa na social media da suke gabanmu, wanda su ake so mai magana, akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai Twitter, akwai Instagram, akwai Telegram, akwai TikTok. Ya kenan. Na san in na gama ƙirga wa TikTok sai wani ya ce TikTok. To akwai su. So ko yanzu yadda in muka ɗauki wayannan abubuwa da muka bi su, wala za mu ga an yaƙe mu, za mu ga kuma ko musulmai muna bacci, za mu ga muna bacci muna baya. Yanzu ɗauki abu misali a cikin ƙaramin misali, ɗauki Facebook, Mark Elliot Zuckerberg ko 1984. Shi wannan Mark ɗin 1984, daga 1984 zuwa yau shekara nawa? Nawa? 38. To shi ne inventor ne, shi ya kirkiro Facebook. Ya wanda ya kirkiro Facebook har yau shekararsa 38. Yaro ne bai gama university ba lokaci. A ɗaki suna tunani da yara da ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, aka samu ya abu da ɗinta. Shi American internet entrepreneur ne. Sannan at the same time shi ne abin nan co-founding social media da ake ce mata Meta, ko ana ce mata Meta, wanda kafin Meta ko Meta, wanda kafin a maida ita Facebook ɗin ta koma Facebook. A university sa ana ce mata Harvard University a cikin America. To inda yaro ɗan shekara 37, 30 da kaza, 30 da kaza zai kirkiro abin da yanzu duniya, don ya nuna mana cewa duniya tana hannunsa, sai ya ɗan yi shutting down ɗinta na 12 hours ne ko? Na 12 hours. Duk duniya 6 hours ne ma ko? 6 hours, amma duk duniya sai da ta jijjiga. Ni dai waiwai da receiving Sheikh Musa, Allah yawa da su. Wata ce, me ya samu Airtel ne? Sai na ce ka koma MTN. Ai na san ba ni kare bane, da yawa ko an koma MTN, an yi Etisalat, ai ba duk layi na sai da na samu su data. Ka gani wai ko network ne, ashe a'a, ya ɗan riƙe kayansa ne. Duka na ɗan kaɗan a gani. A wannan shi ne wanda ya kirkiro Facebook ɗin, ya yi ta ne don ake samu sada zumunci, ake isar da saƙonni, ake ganin videos, ake tura hotuna. Mu da WhatsApp. Jan Koum ko? Jan Koum 1976, na girme shi. Malam Musa ma ya girme shi. Da yawa da suka girme shi a nan suna da yawa. Shi ma da same thing, Jan Koum shi da abokinsa. Da shi da abokinsa a cikin university shi ma.
19.
Na?
19.
1976. 1976. Dan kasan Ukraine ne. Ukrainian sannan American at the same time. Shi kirkiro Facebook, ya kirkiro WhatsApp. Yana kirkiro WhatsApp, aka ga abubuwan da ya saka a ciki. Wannan dai Mark Elliot ɗin sai ce to da Allah a ce maka sayar masa da shi mana. Ba yanzu yana hannun Facebook ba? Facebook sai ta saya. An san nawa aka saye shi? 19.3 billion dollars. 19.3 billion dollars. Talaka ne Jan, talaka ne, miskini ne, gidansu gidan talakawa. Injiniya ne. Na duk abin nan injiniya suna tare da ni, masu kwamfuta duk kuna tare da ni kuna ji. Gidan talakawa ne sosai. Yadda ya fara 111, an ce ana tsammanin zai iya zama drop out saboda talauci, amma ya yi inventing me? WhatsApp. To mu fa yanzu ba inventing WhatsApp ko inventing Facebook ake nema mu yi ba.
Mu ko mu yi irinsa ba. A'a, mu jajirce, mu yaƙi, mu zama reactive ba ma proactive ba. A irin abin da ake mana mu kare yana gagarar mu. Matasan mu sai kallon Facebook ne, sai kallon bidiyon su. Matasa Allah ya ba su zakakuranci na iya waƙa da Hausa. Akwai yaran da sun iya Larabci, za su iya waƙa da Larabci. Akwai yaran da sun karanta Turanci, za su iya waƙa da Turanci su yi ta isar da sako. Akwai yaron da na sani ko university bai fara ba, ko 100 level bai fara ba, amma yaron nan littafinsa ana karantar da shi a Gombe State University. Amma yaron nan ba haka suke yawo a keke, a waje ne, a kasiya. Muna da irin yara. Wani zai ce, "Ha'a, wa ya san yaron? Ka san shi?" Shikenan, tunda na samu mutum biyu sun san shi, kuma dan Gombe. Bai fara 100 level a university ba, yana primary 5 littafinsa ya fito, amma ana karantar shi a 400 level ko? 400 level ka ce min ko? JS yawa, yana SS2 ya rubuta. Yaron nan ina yake? Me muka yi shirya a kansa? Akwai yaronmu, shi ɗani ɗani a gurina, shi ma yana cikin garin Gombe. Lokacin da aka zo corona, ana ta kawo kayan corona daga ne, sai ya shirya robot ɗinsa. Ya sha ba sai an tafi ba, ga robot nawa, ga yadda za a zo, ba sai an taɓa abu kaza ba, ga daga nan inda za ka yi controlling. Ya je saka gaban gwamna, ya ce wai na yi wa gwamna haka nan gari. Yawwa. To muna da irin yara, amma abin da suka rasa ba shi muke so mu tattauna ba. Abin da suka rasa muka rasa. In an samu abin da suka rasa na ba abin da suka rasa ba kuɗi ba ne. In kana maganar kuɗi ba shi ba ne. Shi sa a gwamnatance ko abokance ko idan ka zo budgeting, capital ma a ƙarshe ake kai shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda zai sa capital a farko bai san budget. Capital ya kai can ƙarshe, sai ka gama duk technicalities din, sannan ka zo kuɗi sai ka sa shi a ƙarshe. To matsalar mu kuɗi ba ne, matsalar a samu yadda za su saita shi, a samu wanda za a tattala su, a samu kuma yanzu a hakan yaron sai ya bi yana bi yana cewa ina zan samu makarantu da za a haɗa kai, ni kuma in zo ina musu training din baiwan da Allah ya min kyauta. Ya zo ya same ni, ya same ni, ya ce a shirya masa ko SS2 fa. To kenan muna da abun da ya mu da Allah ya ba mu Qur'ani. Idan hakan Qur'ani za mu yi fiye da yadda wannan bayan Allah suka yi. Da zo da kaga daga makaskanci dan talaka ya dawo biliyoniya, ya dawo cikin layin waɗanda ake saka su masu kuɗin duniya. 19 billion ya kai budget na wasu ƙasashe, $19 billion kuma a lokacin. Da so da muna da WhatsApp. Ita WhatsApp a hanyar aika sako ne na gaggawa, sannan tafi Facebook ba da gudunmawa wajen isar da sako. Sannan ana tura sauti, abin nan sako na sauti, ana tura sako na bidiyo. Sannan kuma hanya ce ta calling, ana yin internet calling. Sannan har chatting ana yi na video, abin nan video calling. Za ku iya hada conference na kamar mutum biyar, kuna video, kowa yana kallon kowa ta hanyar WhatsApp, kamar yadda ake da Zoom da Microsoft da sauransu, wanda muke da hanyoyin wannan abu. To duka ita wannan tana yi. To duk da cewa Jan Koum ba shi kadai ba ne ake dora masa falalan WhatsApp, ba shi kadai ba ne. Akwai Brian Acton, wanda da an ce kusan su biyu, kamar ma ra'ayin Brian ne aka ce a'a, Jan shine ya kirkiro kayansa, shi wannan ya taimaka masa ne a matsayinsa na classmate ɗinsa. To sai na ukunta, 2009 aka abin nan inventing din WhatsApp. Sai akwai Instagram. Instagram kamfanin Facebook ne, su ne suka yi Instagram, su ne masu Instagram, so falalan su ne. Akwai Telegram wanda duka hanyoyi ne isar da sako. Akwai TikTok wanda su kuma sun fi dealing da videos, wanda insha Allah za mu tattauna a gurguje. To menene threat ko alfanunta? Alfanu ko? Ce alfanu yayi aiko? Mene alfanun wayannan social media ne? Na suna da yawa. Na ɗaya akwai saurin Yin aiki, akwai sauri na isar da sako. Yanzu nan fa kana buɗe da page ɗinka ko ka buɗe inbox ɗinka a WhatsApp, kana buɗe shi a haka, ka buga wani waya, ka ce masa, "Eh, zan turo maka saƙon," yana haka, kana buɗe ka zaka yana saka maka gudu har ka gani, har ka gani, saboda me? Yana da sauri. Bincike a wajen research hanya ce mafi sauƙi, harkar Google, abubuwan da ake googling da kuma using browsers. Muna da browsers sun fi a ƙirga, kala-kala. Muna da Opera, muna da Internet Explorer, kamar da shine na farko dama. Internet Explorer shine wanda ya zo akan Windows 98. Though a Windows 98 installation muke yi, sai mun installing Internet Explorer. Daga Windows 98 muka tafi Windows Millennium. Muna gama Windows Millennium muka tafi Windows XP. A XP din ma aka tafi Professional. An gama XP aka tafi mai Vista. Haka ne ko? Bayan mun gama Vista sannan muka tafi nawa? Muka je Windows 7. Bayan Windows 7 aka je Windows 8, aka je Windows 9, yanzu ana maganar 16 ne ko ne a makamancin haka. Sannan kuma kullum ana updating din features nasu, kullum ana yi. So ƙarƙashin Explorer akwai abubuwa da yawa da ake da su wanda da ba mu da messengers da yawa. Lokacin da aka zo, Yahoo ba ta da messenger, iya Yahoo Mail ne kaɗai. Daga baka za ka samu messenger, aka za ka samu Google, abin nan, Gmail ko? Gmail ya zama yana da application ɗinsa shi kaɗai, za ka yi downloading Gmail ɗin, wanda da sai dai ka shiga ta Explorer ko? Duk wannan ci gaban da aka yi ta samu. To da aka zo ta hanyar za ka yi abin nan ta hanyar Explorer, muna da Internet Explorer, muna da Firefox, muna da Opera, muna da suwaye, suna nan dai kace kace. Wani ma al-munkhaniqatu wal mawqudatu ne gaba ɗaya, wani ma bata maka system zai idan ka ce za ka yi aiki da shi. To abin da yasa nake so na iso nake mana introduction akan wannan, ta yadda ake research na harkan downloading littattafai da kuma samun shiga injin na searching na Google, ka fito da ilimi a cikin kankanin lokaci. Yanzu nan idan ana so a gane amfanin zuma, shi ka shiga sai ka rubuta, sai ya kawo maka amfanin zuma, sai ka karanta, sai ka gani. Yanzu da hadisin innamal a'malu binniyat, in kana so gane ingancinsa, ana cikin program an karanta, zaka yi dubawa. Wani lokaci ma kana cikin karatu, in Allah ya baka kwarewa a harkar, kana cikin karatu, musamman in a tare da 'yan jarida kuke yi, second 30 da zai juya ya maka tambaya, wani abu da ya shiga maka duk, wallahi ka jawo shi. Shi yasa kwarewa a cikinsa yana da fa'ida, rashin kwarewa a cikinsa yana da matsala. Za mu yi faɗi rashin kwarewa a cikin social media, abin da yake haifar mana. Akwai mutumin da da shi da matarsa suna magana na sirri, bai san ma yana recording ba. Yana gama sake, yana gama sake hannunsa, shikenan ya faɗo cikin buru. Wallahi cikin buru. Kuma sirrin matarsa ne, da shi da matarsa suke magana. Saboda mai rashin kwarewa a harka. Yasa hatta harkar tura hotuna, tura abubuwa a WhatsApp, akwai shawarin da ake bayarwa, ka rufe data. Musamman abu mai hatsari ne, rufe data, tura tukunna, sai ka yi haka. Nan din ne, shi din ne. Eh, in ba shi ba ne, za ka yi deleting. Kana budewa za ka yi lalume ta gaban zani. Sannan a babin security aka zo aka yi WhatsApp mai gas ne ko mai GB.
GB.
G G G ba ko? To shi matsayaci akwai delete for everybody ko? To shi ko ka delete for everybody za a gani.
Black one kenan.
Kaga duka akwai matsaloli. Duk da yana da sauri, yana da waye, yana da waye, amma ga problems ɗin su.
Black kenan.
Yawwa. To cikin alfanunsu akwai cewa shi babu iyaka. Yanzu a text message idan zaka tura peji 2 ₦8, peji 3 ₦12, peji 20 naira kaza, amma a WhatsApp fa cikin saukin da ake samu kenan. Duk da cewa yana da saurin saukin aiki, a yi saukin aiki da shi, amma kuma kamar yadda na faɗa akwai al-munkhaniqatu wal mawquda, hanjin jimina ne.
Na ci, akwai na zubarwa. Ya za ka samu wanda ya kware a harkar intanet, kwarewansa ya kwarewa, sannan kuma wani ya masa shishigi a field ɗinsa, ya je research a intanet, wala ana kawa za a gane. Kana kawowa kana fara karanta, wala na san intanet. Yara na ba su research, na ce amma ba na so a intanet, ga library, ga littafin za ku yi, ga littafin da za ku yi. Suka je suka cire min reference suka kawo. Ina karɓa ne kan ce na rantse da girman Allah intanet ne, kai ma ka rantse. Sai ai malam to ka san da dukkan bayanai. Sannan ana kuskuren saka information. Malami zai rubutu ya kuskure, in ka ɗauko ka karanta a idan shi sa research a internet, bayan ka yi sai ka koma asalin littafai ka gyaggyara, sannan ka sake wa mutane shi, duk da yana da sauƙi dai. Sannan guri ne na samun labarurruka. To, bari mu fara da matsalolin intanet. Matsaloli na intanet. Wannan intanet ɗin, ina ce intanet na hada gaba ɗaya ne fa, dukkan komai da komai ya shiga ciki. WhatsApp ɗinka ya shiga ciki, Instagram, waye, komai ya shiga ciki. Yana da matsaloli da yawa. Cikin matsalolinsa a cikin al'ummar musulmai, ita ce babbar hanya mafi sauƙi yanzu na raba aure, na mutuwar aure, musamman WhatsApp. Musamman WhatsApp. WhatsApp ba? Ita ce babbar hanya ta raba aure, kashe aure da shi da Facebook. Cikin mummunan abin da aka bar mana kenan. Mata tana da mijinta na sunna guda ɗaya na cikin gida, amma kuma tana da wasu mazaje da yawa da take waya da su. Mijin ya ga abin da aka turo, aure ya mutu. Mijin ya ga abin da aka turo, ya fara zarginta. Mijin ya ga mai aka turo, kaza. Sannan mazaje da yawa stika a kansu da wajen matansu ya zube. Ya zube. Saboda me? Saboda abubuwan da mata suke gani su mazaje suna yi da matan banza a waje. Mace wata in ta gani za ta ce ka sake ni kawai. Shi kuma in ya gani a wajen da kasan dama shi ba ya nemi shawari ba, zai sake ta. Shi sa a Saudi Arabia a 2015 suke cewa dukkan 24 hours sai an samu shikan aure ta hanyar intanet, ta hanyar sababin Facebook ko WhatsApp ko waye, sai an samu guda 8. Kenan kullum garin Allah waye sai an samu wannan statistic ɗinsu ne na me, na 2015 da suka yi. Suka ce duk awa 24 sai an samu wannan guda 8 na mutuwan aure. Wannan banda wanda aka yi kulli, banda wanda aka yi waye, asalin iya na harkar net. A Egypt tsakanin 2006 zuwa 2007, shekara nawa kenan? Shekara ɗaya, an samu mutuwan aure 75,000. A cikin 75,000 ɗin nan, 45,000 ta hanyar intanet ne mutuwan aure. The same thing. Wannan ba mun faɗi sample na ƙasashen musulmai ba? To. Wa ya'ti mawqi Facebook في صدارة المواقع كافة، ويؤد السبب الأول المسؤول عن ارتفاع نسب الطلاق العالمية. Facebook da aka yi wani analysis sai aka samu shine abu na farko na mutuwan aure a duniya gaba ɗaya. Wa tushiru isaiyat ila anna 20% min halati talaq fi الولايات المتحدة الأمريكية. Bari ɗauko mana cikin su masu Facebook ɗin. Wani statistic da aka yi a cikin America, 20% na mutuwan aure sababu hannubashir huwa Facebook. Direct causes din shine Facebook. A America fa, 20% na mutuwan aure Facebook ne direct take haifarwa. Wa fil martabatu thaniya ya'ti tatbiq WhatsApp. A martaba ta biyu kuma sai shi WhatsApp. Wannan Jam'iyyatul Muhami research ɗinsu ne, abin nan lauyoyi da alƙalai wanda su ake kawo mutuwan aure, su ake kawo shari'a. Wannan fa iya wanda suka yi, banda wanda bai zo gaban su ba. An samu 20% ta wannan hanyar. To kaga wannan cikin matsalar wannan hanyar kenan. Mace, kwanan nan na samu wani case, miji ya kawo ƙara, ce a gaya wani yana magana da matata ta WhatsApp, gaya masa. Sai na ce a ba magana gaya masa ba, zan nemo shi. Sai na nemo shi. Kai kana magana da matar wannan? Ce ni kuma waye ce ita? Sai ce wacce wacce ce. Na rantse da Allah, ce masa ta yi ba ta da miji. Ya ce wallahi tallahi ce masa ta yi ba ta da miji. Tun yana kakkaucewa har ya zo ya fara cewa to yanzu zan aure ki ya za a yi, yanzu za a yi kaza ya za a yi? Ce wallahi tallahi. Sai ka ce ya za a yi ka gane, ya za a gane haka? Sai ce wayansa tana automatic record, don Allah a bashi awa ɗaya zai bi a hankali, in an yi sa'a zai samu call record ɗinsu. Yana bi, yana bi, ba yawa ɗaya ba. Babar kuma ce yawwa ni ai ba ni da miji, ni ai kaza. Ya ce ba ni tura maka, je ka saka mata matar ka ko ba ita bace. Shi ne sai zo ki cewa don Allah a yi haƙuri, cin mutuncin da idan ya yi maganganu haka da sauransu. Wa ya haifar? Matar. Akwai cases kuma da yawa da yawa ne irin wannan ha'inci na ma'aurata ta hanyar me? Ta hanyar wannan abu wanda zaka samu wani da kansa ne zai je ya sayo ya sa mata, duk wata yake saka mata abin da zai kashe shi. Eh mana, ana ga wata malam, la yadkhulul jannata dayyus, ba zai shiga aljanna ba tunda ba ya kishin matarsa. Akalla ya dace zama kana da ka'ida, kana da tsari. Me za a yi, wani irin group kika shiga, su waye ne a group din kake controlling. Abu na biyu, harkar Facebook ɗin nan ta wargaza mana harkar alaƙa na family. Wal usratu nisbiyya lil usra. Sannan mun samu wani nesantan family ɗinmu. Saboda ne asbahat al usra tashhadu da'afan wa tasaddu'an fi tarkibiha, wa asbaha at-tabi' al-fardi huwa as-sa'id bayna afradiha, wa inhifad mustawa at-tafa'ul bayna afrad al-usra, wa zat al-ilaqa su'an bayna az-zawjayn wa bayna al-abna wal aba. Mutum nawa zai dawo gida ya gaji, ya yi kwanansa uku, matarsa tana Allah Allah ya dawo, amma yana yin wanka daga yanzu sai ya haka. Ko ba ka ba ne? Ba ƴaƴansa yana so ji me ya faru, me aka faru, amma an aiko musu da usula. In ba a yi sa'a ba sai ya ɗau lokaci mai tsawo, asusu ba washe gari kuma ya tafi. Ta raba mu da ƴaƴanmu, ba mu da lokacin su, ba su da lokacin mu. Wannan fa wanda aka yi sa'a kenan, matar ta bar shi yana yin, wataƙila ta zo tana ɗan tattausa masa ƙafansa, wataƙila tana masa fifita idan ba wuta. In ba a yi sa'a ba, wata matar yana yin haka sai ita ma ta koma. Ko ba ka ba ne? Ƴaƴan sun zo, ɗaya ma ya koma angle, ɗaya ya koma angle, shikenan. Mahaukata a ɗaki ɗaya. Abu na uku, abu na uku, an nesanta tsakanin ma'aurata ko? To an toshe ƙofar tattaunawa da ma'aurata. Miji ya samu lokaci da matarsa ba shi da time. In ya yi tafiyan ma fa, wayan da za a yi ta yi da matar sai zama na Facebook ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. Kuma ba ya sa ba aikin arziki ba. Abu na huɗu, yanzu kam sada zumunci ma ta rushe. Ko aure ne, na kaga congratulation ina ta WhatsApp ko? Eh, to alhamdulillah, Allah sa shikenan. Ga wanda ya samu ya bi shi da waya ma fa kenan. Wanda zumuncin kowace al'umma shine a tashi a je da kafa. Da kafa ake yi. Amma yanzu wani abu ya hana. Na yi wani congratulation a Facebook, na saka hotonsa, na yi tawa, shikenan, ba sai ma na je gidansa ba. Ƴaƴansa ba sai sun ganni ba su san wannan wani ne, duk ba sai an yi wannan ba. Wannan cikin matsalolin da yake daga ciki. Sannan a sanadiyan wa'annan intanet din aka samar da aramilul internet.
Mata sakakku, zawarawan intanet. Me yasa? Saboda mijinta bai da lokacinta, wannan abin ta raba ta, ya raba ta da mijin. Matar aure ce, amma wallahi bai da time ta saboda wannan abu. Fatadharuha kal mu'allaqa, yadda ka san mu'allaqa haka take. Ita ba a sake ta ba, babu time. Kuma duk wanda yake karantar da mata zai san complaint ɗinsu. Complaint ɗinsu shine, matan ka nawa? Uku. Wacce ce ta huɗu? Handset. To in ma aka tsaya a haka, ya zama na ita handset ɗin ana bata kwanan mace ɗaya, to ai an yi adalci. Ko gane me nake nufi? Matan ka uku ba kwana biyu biyu ne, kwana takwas. To a ce kowace ka ɗabi wasu awoyin da zaka ba wa handset ta zama mata ta huɗu, amma sauran awoyin su gaba su, wallahi da ba laifi. Amma ɗakin wancan matar ba ta tare, wancan matar ba, balle mai mace ɗaya. Astaghfirullah. Da zan faɗi wata kalma ce, sai na ga abu dukan zai yawa da yawa. Kun san mai mace ɗaya matsala ne. Allah gafarta mana. Wai mai mata huɗu ne ya tashi ya ce, haba, ni ko mai matsala dan guda biyu ko uku ko uku ne ma ba sa nan, ni ka ina ba za ni rasa wacce zan zauna da ita. In ɗaya ba ta nan, uku suna nan. In biyu ne ma biyu. Sai mai uku shi ma ce, to ni ba ban da matsala, in ne ta tafi ga guda biyu. Mai biyu ma sai ce, ah, ni ma tafi ai ɗaya za ta saura. Mai ɗaya ya buɗe baki zai magana, sai goro riƙe shi ce, kana magana zan yi magana. Kana yin magana me za ka faɗa? Tashin da kai ka faɗa mana me za ka faɗa. Ko ba ga ba ne? To kaga mai mace ɗaya a ce wannan abar kuma ta addabe shi. Wallahi malam, an mai da matan nan sakekkiya. Mata suna yawan complain, suna yawan complain. Wannan abun mata ce da ta fi su yanci, ta fi su alfanu, ta fi su waye, ta fi su waye. Wannan duka sharrin abun kenan. Sannan karuwar ha'inci na ma'aurata, wanda bai samu mata mai tsoron Allah ba, wannan harka ta samu harka da in ba a isa ba wasu ta nan ne suke hada harkokin zinace-zinace da fasikance-fasikance. In ba a je da wannan ba ma, za ka samu ana maganganu waɗanda ba za a iya yin su a gaban jama'a ta wannan harkar. Ta ga khiyana zaujiya, wanda at the same time fa ba matan ne ke ba, mazan su ma akwai. At the same time cikin mafsada da barna da wannan abin yake haifarwa kenan. Sannan family tana wargaza, yana wargaza family. Sannan tana nesanto da na, tana kusanto da na nesa, ta nesantar da na kusa. Ko ba haka ba ne? Mutum makwabcinka ne, sai ku yi sati biyu baka je ka yi sallama ka gaishe shi ba. A lokacin kuma wani yana America, har kun san juna, har kuna waya da shi, amma makwabcinka baka sada zumunci da shi. Kana sada zumunci da nesa, amma na kusa baka yi. Cikin matsalolinsa na faɗe shi ɗazu, shine rashin ƙwarewa a harkarsa yana sa ka fidda sirrin ka waje. Ka fidda sirrin ka waje. Wata mata da miji ne kawai banda rashin hankali, wai su yi ta yin waya da su yi ta hotuna da waya, aka yi ta hotuna, aka yi ta hotuna. Yana kan bata sani ba, ashe ta daddanna duka hotunan sun shigo group din mutane. Da ta da mijinta a cikin hali mara kyau. Haka wanda na gaya muku ya suna ta ya danna recording bai sani ba, yana sakewa ya shiga group da shi da matarsa. To abu na gaba, yana lalata karatun yara yin makaranta. Mustawan karatunsu yana yin baya sosai sanadiyar wayannan abun social media ne. Sannan yana ɓata kwakwalen yara da sakalci. Da ya ake research? Library za ka shiga ka ɗauko ka zaƙulo. Yanzu an ce cikin reference da ake da su akwai internet. Za a gaya mana links ɗin da lokacin da aka yi posting ɗinsa, ko da waye ne posting ɗinsa, da time da komi da komi za ka tura. Wanda da sai dai ka shiga library ka zaƙulo, ka ɗauko, ka leko, ka rubuta reference ɗin. To yana sa sakalci. Sannan congratulations duk ya bata. Yanzu a je ana ce mutum murna duk babu shi saboda an samu internet. To akwai su dai da yawa. Sannan cikin matsalar internet akwai al'amradul jasadiyya, cututtuka na jiki. Yawan karanta wannan, yawan taɓa wannan da hawa kwamfuta da sauransu yana taɓa lafiyar ido, yana taɓa lafiyar ido. Shi yasa yanzu akwai medical Glass har akan medical screen kai da kan waya din da kan kwamfuta duka akwai medical screen. Da can baya sayar mana shi yake a saka shi. Alaga malam kuma ka manta ba. Yawwa, yawwa, protector. Wannan sama da shekara 22 kenan malam a Saudiya. Za mu je mu siyo shi daban sai a saka kan abin nan, kan shashare. To daga baya sai aka kawo yanzu screen din mai protector din ne a ciki. Haka na waya mai protector din ne. So in baka yaka wa idon ka zai iya tabuwa. Sannan kar ku manta duk wani abu, ku yi haƙuri fa masu fil din na shiga fil din su. Harkar electronics ɗin nan suna aiki da electric na cikin mutum ko ECA abin nan ECD, ECD, ESD, sorry, ESD, electrostatic discharge. Ba haka yake aiko? Ba ko a cikinsa akwai iltimasul kahraba'i wanda in akwai sanyi wani lokacin ka taba ƙarfe sai ka ji wuta ta ja ka. Ko a ƙa'ida na masu kwamfuta engineers, in za mu buɗe kwamfuta, in za mu fara aikin kwamfuta da safe, da kai haƙuri na ce za mu fara, tsohon discipline ɗina ne nake tunowa, amma yanzu na manta ko yana nan.
Yana nan.
A ƙa'ida akwai electrostatic discharge abin nan material. Kana ɗaukar su zaka saka akan yatsanka ne haka, su sun sani a su kwamfuta, zaka sa su kan yatsanka sannan ka fara taɓa kwamfuta. In babu kuma muna yin sa locally, kafin ka taɓa kwamfuta sai ka taɓa kofan ƙarfe na shagonka. Saboda me yasa? Electrostatic discharge din zai iya destroying wasu daga cikin abubuwa na kwamfuta. Shi yasa wata ran kwamfuta haka kawai, musamman desktop, haka kawai sai ka kunna ta ki. Idan an zo sai an yi disconnecting din power din. Idan aka yi power cable aka cire, sannan aka sake mayar da shi, sannan sai ka tayi fitan, sai ka ce to me ya faru? Sai a ce maka electrostatic discharge. Wannan electrostatic discharge da yake jikin mutum in yayi yawan kai kawo yana taɓa lafiyar jiki. Dan me? Harkan aiki da me? Da internet. To ina ga a taƙaice kenan wayannan. Mu dawo amfaninsa. Mu dawo amfaninsa. Cikin amfaninsa hanya ce ta da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mutum nawa suka musulunta? Dan babu abun da zai zama sharri ne face ka samu yana da alkhairi. Duk wani abu mai sharri a duniya yana da alheri. Amma babu, akwai abin da ke kuma alheri ne zalla, babu sharri a cikin. Yanzu musulunci gaba ɗaya alheri ne, ba sharri cikin sa. Qur'ani gaba ɗaya alheri ne, babu sharri a cikin sa. Amma shaidan ɗin da kake gani akwai alheri a cikin sa. Wutar jahannama da kake gani tana da alheri a cikin ta. Eh, duk wani abu. Ha, yanzu ana gafarta malam, idan ba alherin wutar jahannama ba, tun da aka halicce ka kana bin Allah, kana kyautatawa Allah, kana takura kanka, wani abu fa kana ji kana so kai ma ka je ka hole, sai ka haƙura ka bi Allah, amma kuma ku je kiyama kuma da kai da wanda ya hole ku su ga waje ɗaya. Ai wutar jahannama nan alheri ne a gare ka, dan za ka yi farin ciki da murna. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan wuta ya maka tsaya, wannan murnar da zaka ji ba shine alherin ba? Ko ba haka ba ne? Shedan ɗin nan da ka gani, alherinsa shine cika alkawarin da Allah ya yi. Dole ya an samu wa hadainahu najdain. Akwai hanya guda biyu, akwai batattu, akwai wanda ba batattu ba. Wannan batattun alkawari ne na Ubangiji. Dole ya an samu haka ne. To ko ne abu sai ka samu, to yadda yake da sharri yana da alkhairansa. Alkhairi na farko shine da'awa, da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malaman, Allah ya saka musu da alkhairi. Lokacin da aka fara harkar internet ɗin nan, za ka ga ana ta cewa wai farko abin da aka fara mana shine email. Kana da email ce ne ka mene email ɗin nan ne? Mene email? Zan turo maka saƙon kaza, zan turo kaza. Ina aka zo wanda yake da email ma kayan gabar ne, sai an jinjina maka in kana da email. Wannan fa duka 2002, 2001. Farkon wanda ya fara min maganin email shine malami na hafizahullah Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Da farko ya ce to kai abokinka Disina ya maka nisa, sai ka je koya maka. Sai na kama Disina, ce wallahi ka koya ya ake email.
Ka ji mawaya ake email. Da lokacin Malam da sai muka je aka buɗe min, wanda har yau kuma shine dokajiu@yahoo.com. Da Gmail ta zo shi kenan kuma dokajiu@gmail.com. Ta fara dan wannan. To nan ne kuma ake shiga harkokin da'awa. Zaka ga an fara sake karatuttukan malamai, an fara sake su abin nan malamai yan zamani na Saudiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ni'ima ce ta Ubangiji. Ina jin a sauke wani abu na Hausa a intanet, alhamdulillah, Allah ka amsa mana. Ba alfahari ba ne, tahadduthan ne bi ni'matillah. Ni ne farkon wanda na fara saka na Malam Jafar a duniya, a sani na da sanin Malam Jafar da sanin Dr. Sani. Dan tun daga lokacin sai na shiga harkar abin nan kwamfuta sosai da sosai. Sai da ya zama na a cikin ɗalibanmu na 'yan Najeriya sai da nafi kowa kwarewa a Madina a harkar kwamfuta, sai dai a harkar intanet da sauransu shi kuma Malam Dr. Sani a lokacin da su Malam Abubakar Bello, amma a harkar gyara da sauransu tun ne ke musu gyara. To lokacin sai na ga ta ya za a yi ga nau'in nan malaman. Sai na je sai na a lokacin ana aiki da Swiss, duk wanda suka san pro yadda ake yin abin nan composing a saka akan internet, ana aiki da Swiss, ana aiki da Flash. So lokacin da Swiss na yi aiki, na fara saka Kitabun Tauhid na Malam Jafar.
Allah sa kama da alheri.
Na aika Riyadh, aka samu kasa 73 Kitabun Tauhid. To a wannan lokacin da Malam Jafar ya gani kamar zai hawaye, mu uku ne daga ni sai shi sai Dr. Sani Rijiyar Lemo. Ina manta, ba zan manta mai Dr. Sani ba da Allah yana kallo na. Ya ce, "Malam Jafar, ka gode wa Allah." Sannan wani abu na Malam Jafar, su kaset din ma bai san an yi su, kaset ɗinsa Kitabun Tauhid guda 73, wallahi bai san Riyadh ta buga kofi tana rabarwa kyauta ba, bai sani. Na je na karɓo su, wannan sati is 2002 na karɓo su. Sai Dr. Sani yake cewa, "Ka gode wa Allah, kai kana can kana aiki baka sani ba, ga inda yake shiga, ga kuma ɗalibin ka gashi nan yana so ya shigar maka da sunaye ɗaya biyu." Na ce, "To malam, danna nan." Sai ya danna ya clicking, yana clicking sai ya ga karatunsa ya fara. Abun mamaki daɗi, abun mamaki. To hanya ce ta da'awa. To wannan lokacin ana sakawa ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya. Shi yasa in kun shiga, an shiga net, za a ga farkon wanda ya fara sa karatun Dr. Sani ni ne na fara saka. Shi ma a duniya ban san wanda ya riga ni dai ban sani ba, shi ma malam bai sani ba, shi ma malam bai sani. To su lokacin sun ɗora musu ce hanya ce ta da'awa, shine za a aiki ba mu iya ba. Yasa duk abin da za ga mai suna na inda karatun Malam Sani za ka gan shi wani iri, za ka gan shi wani iri, ba editing. Kuma tun muna can kuka buɗe doka da computer sai tun daga can. To hanya ce ta da'awa mai kyau. To yanzu kusan ba malamin da ba za ka samu karantarwarsa ba. Haka kenan in baka yi karatu ba, to yanzu bala'in nan da ta zo ta mana sauƙi, wallahi wutar ka za ta fi zama da wuri. Wutar wanda ɗan zamanin nan da yake da iya intanet ya iya yin karatun addini, to wutarsa tana kusa. Tunda wayanka za ka sauke Kitabu Tauhid, za ka sauke Usul Salata, za ka saurari live, za ka saurari wancan, za ka kalli wancan, za ka kana cikin da'awa. Sannan harkar Facebook harka ce ta wa'azi masu yawa. Maimakon wasu suna chatting neman soyayya, neman waye, kai kuma kana chatting daga ina kake, bari ma in gyara magana, daga ina kike, daga wani garin kike, ke din me sunanki, kina da aure, to kin musulunta, kin karɓi musulunci, ban karɓa ba, to ai addinin nan yana da kyau, ko in ki turo miki abubuwa ne, eh bari in fara, in ma namiji ne shi ma haka, in ma group ne in ma haka kake turawa, babu fada, babu rigima, ana isar da sako, ana karantarwa a hankali. In kuma kai ne kana karɓa daga malamai da ka gamsu da su, kana ɗiban karatuttukan su. Wannan babbar hanya ce. Na biyu cikin daɗin intanet shine akwai freedom, full freedom a ciki. Duk abin da ka gamsu da shi zaka zo ka faɗa. Ba a ce wannan na 'yan kaza ba ne, banda 'yan kaza, banda 'yan kaza. Sunnar kan nan 100% za ka yi ta. Haka wannan ni'ima ce babba. Sannan ɗariƙa ce ta da'awa wanda ba ta dora maka nauyi. Yanzu wannan program ɗin, yanzu da za su duba wayanda suke viewing, ka iya samun wajen sun ninka watakila waɗanda suke sauraro a nan wajen. In nan mutum 2,000 ne, ka iya samun wajen 3,000 suna kallon mu a duniya. Nawa muka biya? Kyauta, suna can suna kallo. Su abu ne mai sauƙi wanda mun yi aiki da shi za a samu abin nan. Sannan hanya ce ta raddi ga shubuhohi. An san yadda bala'i yake ciki nan ba.
Yan shedan abota wa shedan, yan abota wa rana, yan wane ne, yan wane ne, yan bid'a kala kaza, yan bid'a kala kaza. To dama ce mutum zai samu ya taraddi wa irin waɗannan. Sannan akwai har yan liwaɗi, akwai yan wane ne, yan lesbian, yan komai duka a ciki. Ta yaya za ka yi ta ƙoƙari kana isar da waɗannan saƙonni? Mutanen da suka bar kafirci suka dawo musulunci, Allah ya san yawan su ta hanyar intanet. Wanda suke fahimtar musulunci ta wannan hanyar, Allah ya san yawan su. Sannan hanya ce ta gyara fahimtoci na kuskure. Akwai mafahim khati'a, to za ka zo ka gyara, sai ga mutum kana tare da shi amma ya yi wani abu fahimta mara kyau kuma har yana ɗora mutane a kai. To a nan za ka iya zama masa gyara, a'a, ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, ga yadda abu yake. Kamar ko da jiya na ga malami na hafizahullah, shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, yana yin gyara wa wani abu da aka sake, har ma aka sa sunansa, yake cewa shi ga yadda yake kazansa, ga yadda yake kazansa, amma ga yadda abun yake, ga yadda fahimtar take. Zan ba da wannan misali guda ɗaya, ko da ke ba sai na kawo wannan misali. Almuhim dai guri ne na gyara kurakurai da aka yi. Shi yasa harkar live ɗin nan shi ma yana da matsalarsa. Harkar live ɗin nan, kun ga da an yi kaset sai an je an yi editing, malami ya gani ta nan fa kuskuren baki ne, nan kuskuren baki ne, a cire shi kar a sashi, nan kaza ne. Wani abun ma kafin a sake shin da kanka za ka gane ba kuskure ne da kanka kafin a sake a duniya, sai ka ce ni wannan bana tare da shi. To shi kuma cikin matsalarsa, disadvantage nasa shine kayi abu live, ya riga ya hau. To lokacin da zaka zo gyara, ba dole ne duk wanda ya gani ya sauka akan ba. Shi yasa muke ta tuba zuwa ga Allah. Allah, duk abin da muka faɗe shi na kuskure wasu suka, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. To sannan ga wata babbar dama: inna kathiran wa mu'zama mustakhdim al-internet fil ghalib min al-fi'ati al-muthaqqafa al-muta'allimah al-wa'iya ashab at-ta'thir al-fa'il fi mujtama'atihim. Galibin wanda suke harkar internet wayayyu ne, wayayyu ne, masu ilimi ne. To yau a ce Allah ya taimake ka, saƙonka masu ilimi ne suke saurara, ya kuke ganin tasirinsa? Ya ake ganin tasiri? Gwamna ɗaya ko kuma ba gwamna ba, sarki ɗaya ya fahimci sunna, in ba a yi sa ba tasirinsa sai ya fi na malamai 30. Ko ba haka ba ne? Allah zai canja da shugaba abin da ba zai canja da Qur'ani ba. Me ake nufi? Malami zai ce wa'azi ake karɓa, amma shugaba yana zuwa ya ce mu ji wani ya sake, za a sake. Yanzu su malam ɗin su yi ta wa'azi, ai ta kawo ayoyi, ai ta kawo hadisai, wancan da'ifi ne, ga wanda ya inganta, ga kaza, wajen zubo hadisan ai ta kuka, imanin ya ta zuba, yana gawa ce kai kwarbu da shi. Amma shugaba yana zuwa ya ce malam ba ya faɗa ba, to daga yau kar na sake ganin an bi layin nan, wani zai bi. To tunda intellectual ne suke sauraro, lalle dole a tace saƙon, a isa musu ta hanyar lutfi, ta hanyar hikima, a cikin ruwan sanyi. In suka gane saƙon, wallahi aikin za su yi Allah ne san yawansa. To kaga wani yana da manyan fa'ida, shine intellectual kake aiki da su. Sannan yana da sauƙin aiki a da'awa, yana da sauƙin aiki. Fefa yanzu aka ce za ka yi fefa, wani journal ne ko wani conference ne, duk tafi da za a baka a kasa da minti 30 za ka yi proposal, za ka yi abstract ka tura, za ka ɗan ga haske a abin da kake so ka yi a cikin 2 days. Kuma kowace irin paper ce ka yi ta, inda ka kware a harkar. Sannan harkar intanet, kwarewa a cikinta da shigota, harka ce da ake yakan sharurruka. Yanzu lokacin da aka fara Facebook, ai an san yadda Facebook ɗin da yake. Amma yanzu idan ka buɗe Facebook ɗinka, za ka buɗe kamar shafi 30, in Allah ya shafi 25 duka wa'azuzzuka da malamai da wai za ka yi ta gani. Da fa kana buɗewa, mai rawa karuwa, a'a wani mai disco kaza, mai kaza. Yanzu shigowar al'ummar musulmai ko tunda tana detecting location, ai location da kai sai tasirin wannan location ɗin. To sai kaga alheri sau 30, sannan kaga sharri sau biyu, sau uku. In baka yi sa'a ba, alherin da za ka gani a sama, sharrin da zai zo, wancan alherin ya maka fada a kansa ne ma.
Haramun ne kaza, haramun ne kaza, a ji tsoron Allah. Kana yin sama kuma sai kaga abin haramun ne. To ka tsaya ka kalla ma mana. Wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Ba shi ka karanta ba. To shi yasa a shigo Facebook, a shigo WhatsApp, Instagram, ai ta harkar addini a cikinta. To sai kaga yawan yin zai sa waɗanda suke aiki da shi a sabanin haka mai Allah da zaka sun yi ta shigowa group group na fatawoyi. Alhamdulillah, na ga ƴan uwa suna da group na WhatsApp na fatawoyin maza, fatawoyin mata, fatawoyin da suka sami sallah, fatawoyin da suka samu kaza. Malamai su yi haƙuri, su yi haƙuri, su ta shigowa cikin wannan abubuwa ne. Don me yasa? Domin at the same time kuma akwai waɗanda su kuma suna musu barna. Akwai soyayya, farin soyayya, ruwan zuma. Alaga mala, ka san an taɓa harkar soyayya, matashi ne za su ga ya ɗan yi maka haka. Akwai abubuwa na soyayya, akwai abubuwa na baza, akwai abubuwa har wai har auren zawarawan Facebook, akwai hada wannan zumunce zumunce. To me yasa na addini ko ba za a yi ba? Me yasa na addini ba za a yi ba? In ƴaƴan banza za su buɗe guri su ce wannan wajen hada zumunci ne, to bayan Allah mu na gari yadda muke zaune a nan masallacin, wannan masallacin Allah ya saka wa Sheikh Musa Adam mai hula, sauran kwamiti da suke wannan masallacin, muna da auren hada aure a nan masallacin, kwamitin hada aure. Yawa, na'am ko malam Musa gane shi. Na'am, wajen 60 da wani abu malam Amar ya ce. To in haka ne, me yasa ba za a samu wani zaure na malamanmu bayan Allah da su kuma irin wannan kukan za a ke kawo musu? Yanzu wani yana wani gari amma ba shi da contact da Malam Musa. In Malam Musa yana da irin wannan zauren, aka ce shiga zauren Instagram, ko ba shi ne sama da 5,000 ma za a shiga ba? Za a iya bin Malam Musa, malam don Allah ne fa mata nake so, ya za a yi? Babban wanda shigowa kuma lai ana yi. Akwai shi abin nan bawan Allah wanda abin nan bahis, amma hamsho rubutunsa ne nake bi, wasu rubutunsa ne na editing. Ya kawo masail fiqhiyya ta ta'allaqu bizawaj ala shabakatil internet. Menene hukuncin nema a internet? Me hukuncin daura aure a internet? Me hukuncin shika a internet? Me hukuncin kasuwanci na internet? Ba muna da wannan ba, me sunansa? Jumia. Yes, Jumia. Jumia shop, Jumia shopping. Jumia shopping za ka yi browsing ne ka duba ka ga waya. Wannan wayan Tecno ce LE8, sannan ga girman screen ɗinta, ga kaza ga kaza ga kaza, ka duba a ce maka 35,000, shipping 1,500. Za ta zo a cikin sati 3. Za ka karɓe ta a ƙofar gidanka ko kuma za ka je point ɗinsu waje kaza. Jumia na san suna nan bakin tashan Bauchi ne. Za ka je gurin ka karɓa a ran kaza da minti kaza da ƙarfe kaza. Ya hukunci wannan kasuwanci a fiqhul islami? Yau malam ka ce haram ba. Haram ne? Ya halatta? Malam ce na'am, ya ce ya ce to wanne ne ɗaya? Ya halatta? Jumia kaya ne ko za ka shi ta net ku yi ciniki, ko mun sa a sharuɗa na kasuwanci sai an kore jahala, sai an ga kayan, sai an san shi ko. Sannan kuma ina matsalar at-taqabut yadan bi yadin, ina yake? To ya halaccin sa? Kuma ta internet muke, kuma da muna tattauna kan internet ne. To in ka ɗauke shi zaka duba, zaka saka shi a babubuka da yawa na fiqh. Amma mafi saukin babin da ake ɗaukar sa a babi a saka shine ko ka sashi a bai'us salam, ko kuma ka saka shi a alwakala, ko ka sashi a wakala. In ka sashi a wakala babu da matsala, in ka sashi a salam baka da matsala. Dama menene Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa? Me faɗa? Ba zai ga mai sauƙi guda uku da Annabi ya faɗa.
Annabi ce alwazanul ma'lum wal kailul ma'lum ila ajalin ma'lum. Yake cewa mun zo garin Madina, mun kasance muna karɓan asala, muna karɓan kaya, muna karɓan kaza shekara ɗaya, shekara biyu. Za a gaya mana irin kayan, sai bayan shekara ɗaya a ba mu kayan, mu za mu ba da kuɗi ne, sai bayan lokaci kaza a ba mu. Yaya ka gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabi yake cewa babu laifi idza kana fi wazanin ma'lumin wa kaylin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. In yana da wannan sharuɗa guda uku ne: wazanin ma'lum, kailin ma'lum, ajalin ma'lum. To shikenan, wazanin ma'lum da kaulin ma'lum. Bari mu dawo kan wayannan. Za a ga ana faɗan girman ta ko ba a faɗa? Ana faɗan screen ɗinta ko ba a faɗa? Ana faɗan abin nan memory ko capacity na kai, za a ce 60 64 gigabyte. RAM ɗinta za a ce 32 RAM, ko ba a faɗa? Oh, ya yi yawa ko? To kaga yan social media ai, kaga yan social media tinkirawa ya yi daidai. To za a faɗi wannan. Idan aka faɗi wannan, yanzu kan ba an gama maka description ko? Komai da komai an gaya maka ita. To shikenan, sai abu na biyu, ila ajalin ma'lum. A faɗi lokacin da za a karɓa. Ana faɗa ko ba a faɗa? Za a faɗa. Za a ce maka a sati 3 za ta zo, ran kaza za ta zo, da ƙarfe kaza za ka je ka karɓa. Ta cika sharuɗa, sai ka yi payment. Kuma za ka gaya maka kuɗin, sai ka yi payment. Dole ka Jumia Shop a wani babin babu laifi. Haka yi kana harkar POS, shi ma duk ba internet ba ne? Ka sa kati a ɗauka, shi kuma agent ne, za ka saka shi a line agent. Alwakil istahaqqa al-ajr. Shi wakili a fiqhul islami ya halarci dama, ya cancanci a bashi lada, ba riba ba ne. Su kansu agent ne ai ko? So da haka agent ne tsakanin bankinka da bankinsa. Yanzu ba ka da kuɗi, zai ɗauki kuɗin ya baka, shi kuma zai gaya wa bankinka, na bashi kuɗi kaza, a dawo min da kuɗi na. Sai ya ce kuma ba ni kuma ladan aikin da na maka. Shine ₦100 a 10,000, ₦200 a 10,000. Wakala ce. Ya maganar neman aure a intanet? Idan aka gama neman auren aka daidaita, to yanzu abin da za mu tambaya, ka ganta a intanet ka fara magana, da izinin wani uba? Daga nan an samu matsala ko? To an karya wannan ka'ida din, an samu uban, an fara magana, haɗuwan za ta yi wahala. Ya halatta ta waya kawai a ɗaura auren, ka tura sadaki, ya ɗaura aure, ya ce nan ga shaidu biyu, ka nemi shaidu biyu. To malam ya tattauna matsala ɗin, ga time kuma ya tafi sosai da sosai. Sannan matsala ta shika, matsala na insha Allah lokacin ya tafi. To a gurguje, akwai tana ba da daman yin debate, yadda muka wasu suna debate na video da wannan da wannan, ana debate, ana tattaunawa, ana fitar da gaskiya kuma ana fahimta. Matsalar mu a harkar internet, ba ma yawan rubuce-rubuce. Duk rubuce-rubucen duniya da aka yi za a sake su a intanet, suna nan kuma forever. Koyaushe ka tashi za a same su, amma ba ma rubuce-rubuce. Shi isa ya zama na al'ummar musulmai mun zama reactive ne ba proactive ba a harkar intanet. Kai, a harkar komai ma. Zan ba mu misali shi ma guda biyu kacal, abin takaici guda biyu. Ya ƴan uwa, kun san yanzu duk wanda zai yi research ya yi rubutu akan Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, duk wanda zai yi rubutu reference ɗinsa wani arne ne. Wannan arnan shine farkon wanda ya fara rubutu akan Malam Jafar. Kuma kun san ya ce Malam Jafar Mahmud Adam dan Boko Haram ne. Kuma kun san a haka ake rubutu a duniya cewa Malam Jafar dan Boko Haram ne, saboda arna muka bari suka yi rubutu, suka fara rubutu akan kayanmu. Ba ma yi. Sai ɗan shekara 2 ɗan uwa Malam Abdullahi Bakar Lamido, Allah ya saka mata alkhairi, ya ga rubutun ya ce ƙarya ake. Ya tashi akan Malam Jafar, ya tafi har Ghana, ya yi rubuce-rubuce, ya yi rejoinder a kai, ya ce a ka fito da naka, fito da nawa. Sai dan yau Malam Abdullahi Lamido wayo, ya ce ba ni naka gani, ya ce kai maka bani wanda kai na biyu. Malam Abdullahi ya tura masa dubu da ya san yana da abin da zai masa. Yanzu alhamdulillah muna da rubutun Malam Abdullahi shi ma akai akan Malam Jafar. Amma kar ku manta fa, duk wanda zai gani kuma sai ya ce Malam Jafar ga yadda yake. Me yasa mu ba za mu ke riga yi ba? Na ba da misali ɗaya ko biyu na ce zan bayar ko? Misali na biyu, Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kafirai ne suka fara rubutu akan wace ce ƙungiyar jama'a. Don Allah ba ita dace ta rubuta ba? In ba ita ta yi ba, mu 'ya'yanta a research ɗinmu na university, research ɗinmu na kaza, mu saka yara su yi ta rubutu, mu ce kai akan Izala za ka yi. Amma in muka samu arna ne suka yi rubutu a yadda suka zubo yadda Izala take, shine asalin ta Mai Tatsine ne ta taho ta haɗu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sannan aka samu mai kamfanin Nasco na Jos. Mai kamfanin Nasco dama ɗan ƙasan abu ne, sunan ƙasa garin, ɗan ƙasan Lebanon ne. Aka zo yake bawa Izala kuɗi, ya haɗa kai da Sheikh Mahmud Gumi. Daga nan suka yi sponsorin Boko Haram. Izala Boko Haram ce. Wallahi yanzu ka tashi research kan Izala, shine farkon abin da zaka fara samu. We are not proactive. Sai an yi sai mu zo mu ta kare kanmu. Kuma muna da yara, kamar yadda faɗa a kan can Dr. Dawud, abin da ya dace a tashi a yi ta a universities, academic research, a ce wannan shekaran a Islamic studies masu rubuta masters a sama mana mutum 10, duka za su rubutu kan Ahlus Sunna ne. Wannan za su rubutu kan Dr. Sani, wannan za su rubutu kan Dr. Wani, wannan za su rubutu kan Dr. Wani, a sake a duniya. Alhamdulillah, Dr. Nura Abdullahi ƙarƙashin ishrafin Dr. Sani Rijiyar Lemo sun fara wani aiki. Yanzu sun yi aiki akan malaman Ahlus Sunna sama da 150. Kafin a bari ai a duniya sun ɗauka mausu'at ulama Ahlus Sunna. Shi Dr. Nura ko sati 3 bai ba yake ce to ga aikin da muke da shi, Dr. Sani shi yake saka min ido akai, ina rubutowa, za mu sa wane ya rubuta kan Dr. Sani. Amma su ƙa'idar suka ɗauka sai wanda ya rasu. Sai na ce kar a tsaya wanda ya rasu, wanda bai rasu ma a yi. Akwai abin da shi ba ta hannunsa ba za ku sani ba, ya faɗa a rubuta, in ya so ma ku ajiye, yana rasuwa ya fito da shi. Haka ake yi, za a tara. Sai yasa za ka ga wani abu a yau mutum ya rasu, a yau sai ka ga tarihinsa na tashin hankali, ka rasa yaushe aka samu wannan. To yana rayan ana ɗiba. So wannan musuwa sun yi ta wajen malaman mu 150, 150. Kuma alhamdulillah, ba wai malaman a ce na har malaman da suka ba da gudunmawa a da'awa duka Dr. Nura yana aiki a kai. Mun samu yan uwa kuma suna ta yi. Yanzu ya shirya yana magana, suna so Gombe su samu waɗanda za su yi ta musu rubutu akan malaman mu na Gombe wanda ba sa rayu. To kaga a nan mun yi baya, babu abubuwan mu da muka rubuta muka aji. Yanzu wannan masallacin a fara rubutu a kansa. Alhaji Ahmadu Haruna, Allah ya ji kansa, fara rubutu a kansa. In za ka yi rubutu kan mutum kuma ya ka samu abun mamaki. Zan manta ba, na sa cikin ɗalibai na sun yi rubutu a kan Alhaji Baba Mama. Wallahi ɗaliban da suka yi rubutu da suna fito mana da wasu abubuwa, hawa ido zai hawaye. Gudunmuwan da ya bayar. Yau wani da zai zo zai bata shi, sai ka ci a karanta nan ka gani. Kuma an yi mu sake shi a nan ɗin, mu zuba shi da za a iya research a kansa, sai zama da mu ne na farkon references da za a yi amfani da mu. Amma akwai abin takaici, ala gafarta malam, abin akwai takaici da yawa. To ina ga lokacin da aka bani saura minti 3, muna da ƙarancin ƙofofin fatawa kamar yadda na faɗa. Akwai group group na Facebook, akwai group group na WhatsApp na tsiya da ta'addanci, amma kuma an ƙi a taimaki malamanmu wajen yadda za a taimaka musu wajen samun group group na fatawoyi. Sannan 'yan ɓarna sun yi yawa, masu kare ɓarnan ba su da yawa. Yanzu ga Tikirawa, ga su wane ne media, wane ne media. In ka tashi aka ce a fitar maka da 'yan social media na Gombe State, ba za ka samu mutum 30 ba, ba za ka same su ba. Wanda in ka same su ka tambaya da ya suke yin wannan aiki, wallahi kuɗin a caɓa ba gori ba. Ibn Taymiyya, sau nawa za ka je wa'azi ka ce baka 200 a caɓa, zai ce zai ɗauki wa'azi, ba su da shi. Sau nawa zai ce masallacin nan fa har yau ba su ya bin data ba, masallacin ma ya manta ma da su. Yanzu wa'annan sau nawa ake siya musu data? Kar ku manta fa yara ne na university, wasu masu iyalai ne, masu ɗawainiya. Yadda za ka zo ka ga mai sharan masallaci ka ce ka wannan yana aikin da mu ba za mu iya ba, ka ɗan ɗauki 2,000 ka bashi. Wallahi wa'annan bayan Allah haka ya dace muke bin su da gudunmawar mu. Wane social media, ku karɓi 5,000, ku karɓi 10,000, ku karɓi kaza. Na rufe muku da girman Allah ne abu da ajiyar su suke. Kuma mun ce mun bar su, su ne za su taimake mu wajen kare barnan da ake mana. Shi malami ya kai nasa, shi kansa mun dawo kan malami din, wani malamin sai ya ci bashi ya sha mai a motar sai ya zo karatun da zai bayar ya kare sunna. Ina masu sauraro? Sai a zo a saka musu gudunmawa. Dole sai an faɗi wannan kalmomin.
Dole sai an faɗa. Wallahi wani malamin, wallahi tallahi da sai yana karewa, kuma ya rasa yadda zai yi, kuma yana so ya zo isar da saƙon da za a yi kaza. Kai kuma da in baka yi sa'a ba sai ya gama wa'azin, sai ka ji an ce dan tsinanniya. Wannan abin da naji an faɗa ne, abin da naji an faɗa ne. Ina bin ana tsine wa Malam Bello Yabo, ana ta tsine masa, ana ta tsine masa. Ni kuma Shekul Islam shi ma ya yi nawa. Wa ina ta fitar da harkar gwamnati ne, ina cewa wannan Buhari ga halin da ake ciki, sihiri ya yi yawa, kuma sa uzuri, ba mu san halin da ake ciki ba, ba mu san me aka masa ma ya shiga wannan abun ba, mu yi addu'an alkhairi. Wani ya ce dan shegiya, sai ce duk irin kidnapping din da ake, Allah sa a kama uwarka. Abin da ya gami kenan, Allah sa a kama uwarka. Sai na ce la wallahi uwata ba wanda zai iya kama ta don ku tana kabari. To ya kamata fa yanzu kai mai da'awan kana iya ƙoƙarin da zaka yi ne masu sauraron ka fahimtar da su. To yanzu don Allah wanda zai wannan ina ma zai fara tunanin malam yana ƙoƙari, ni ma bari in sa 2000 na, bari in sa kaza na wajen data, bari in nemi masu waƙa, bari in yi kaza. Kuma musulmi yanzu a shartin da Malam Isa Ali yake sha, waye sa nan kamar a ce kukan ƙarya, kukan kaza a wa'anda fa baka san me yake kashewa. Malam Kabiru Gombe, Malam Kabiru Gombe ya zo yana so ya fito da wani abu, ya ce malaman nan sun yi kaza, sun yi kaza. Ina ci yana so ya isar da saƙon, Allah haka ya wuce, ya kasa isar da saƙon saboda bacin rai. Dr. Sani na ɗauko ƙasa ina bi, na ji an ce shegen bai wuri. Ka duba mana, ka duba duk irin wayannan. So mun yi baya sosai da sosai, mu muke kashe kanmu. Na ma da misali nake cewa duk tsiyar da Osinbajo yake, ka je ka ga an yi magana, ba za mu ga ana zagin sa. Amma bayan Allah malaman mu, 'yan siyasan mu inda suka yi, sai zama da su ake yuriduna yusu nurallahi bi afwahihim. Wannan afwahihim din sun shiga afwahi na su ma, sai su samu ita yin barna, su samu ita kaza. Lokacin da na ga wannan zagin, kai ne ta tausayawa, ya ce yau ga uban kai na shan zagi kuma kai ga abin nan suna ba damuwa. Shi yasa abu na ƙarshe cikin abin da malamai suka faɗa game da harkar da'awa intanet, malamai ku yi haƙuri, ku zama masu haƙuri. In na faɗa maka Malam Musa, yanzu nan baba ga baba nan, yanzu nan baba yana shigowa, muna gaisawa da shi, sai ce sai fa kun yi haƙuri. Sai na juya na ce Malam Musa Adam, a cikin karatun da zan yi akwai abin da zan gaya wa malamai wanda ana gaya mana masu harkar intanet, ku fa yi haƙuri. Yanzu ana cewa ana tsine maka, waye kace gobe ba za ka yi ba, ko kuma gobe ba ka tuno maganar da za ka faranta wa mutane rai, ka shiga uku. Ta Allah ku yawo. Na dan wurin ne akwai dan bayanai ne a gurguje. Shi kam in Allah ya na wuce minti 2 ku ka janye speaker ne. Ka'idan aiki da intanet da malaman da masu sauraron da kowa ga sunan guda bakwai a gurguje. Ikhlasun niyya. Ka saurara don Allah, ka ji don Allah, malami ka karanta don Allah, ka nemi yardar Allah, ba don a san ka ba, ba don ka shahara ba, ka yi don Allah. Yan social media masu yadawa, wallahi wani lokaci ina cewa ko kuna kwashe ladan malama. Allah Ubangiji ya muku albarka. Ni sai na manta da na yi wani abu, sai in ga wani ban san shi ba, sai in ga yanko wani abu, sai in ga ya sake, nace ni ne wannan wa'azin a ina na yi shi, wallahi wani abun ka manta. Al'umma kuma ga suna maka waya suna cewa malam mun ci abu kaza, mun ci abu kaza, na manta da na yi shi. Ko saka duk sauran malamai su wane ne? Wallahi wayannan bayan Allah. Wataƙil suna kwance ba a san su ba, malamin ana ta masa fatan albarka, wataƙil a wannan abun har an rubuta su ‘yan aljanna ne. Ai don Allah. Na biyu, kwaɗayinku ‘yan social media da malamai kwaɗayi da masu mai zama kwaɗayinmu shine amfana da al'umma. Wai al'umman nan wa'azin da muka yi menene muka ga an canja? Ya zama wani shine kwaɗayinmu. In Allah da za mu yi ta yi muna ta ganin canji. Sannan mu yi iya ƙoƙarin isar da saƙo masu inganci. Malamin da zai tabbata ingantaccen saƙo ne ya tantance shi, ku kuma masu yaɗawa. Don Allah duk abin da za ku yaɗa na malami, musamman ɗan kwatin da ake rubutu ɗin nan, a gaya wa malamin a tura masa. Sannan wajen kwatin ku tabbata maganar baya tana haɗe da ta gaba. A tabbata ana yin wannan. Abu na gaba, ku masu sauraro, zaɓen malaman da kuka gamsu da su. Wannan muna da wannan matsala din, sai ga wani yayi fatawa, sai ga tambayi wani, sai wa tambayi wani, sai tambayi wani. In ka zaɓi malami ɗaya biyu ka ce wa'annan na gamsu da su, duk sanda suka yi fatawa ko ka ɗauke ta ka bauta wa Allah da ita, wallahi Allah ba zai kama ka ba. Ko da wani malamin ya saba masa, kai gamsuwa da kai da nasa In dai na sunna ne, bawan Allah, ka tsaya akan nasa, wani ko ya saba masa babu ruwanka, aljannar ka ce insha Allah. Musamman mas'aloli na fiqh, dama matsalar fiqh ake sabawa ai. A aqida ba za ka samu malamai suna sun saba ba. Fiqh kuma da ba gidan saɓani ne. Abu na gaba, masu da'awa kuma a samu kalaman da za su yi daidai da waɗanda suke sauraro, wanda hankali zai ɗauka. Saboda yanzu abin da muke a nan, kar ka manta in ana maka program live ne, to kar ka manta yanzu haka wasu a cikin Delta State suna kallon ka, wasu sun tashi a gurin addinin su bai yi zurfi ba. To in kana yi kake balance, kuma ake san da duniya ake magana, ba da masallacin nan ba fa. Shi yasa ina ganin kuskuren wanda zai abu ce a wannan garin namu na Gombe, ta zai a Gombe, Najeriya, Jamhuriyar Najeriya. Abu na ƙarshe, fatawoyi na tada hankali. Akwai fatawoyin da ka san su amma kuma jama'a ba san su ba. Kar kai gaggawa sake su a internet, kar kai gaggawa, a dan tattauna da malamai. Akwai wani abu da ke ta farin ciki da shi kwanan nan, wata mas'ala ce na jima da karanta ta, amma ina tsoron yadda zan fitar da ita. In ni zan fitar da ita za a samu hayaniya. Sai na buga Sheikh Usman Isa Taliyawa, na ce malam ga wata mas'ala, mas'ala ce mai kaza, ga yadda take, ga yadda take. Sai ce ai wannan mas'alar ga yadda take, ai asali a Fulani da Hausawa ga yadda abin yake, ai zalunci ne da cuta. Na ce malam yanzu zan iya faɗa? Ya ce faɗi. In ni zan faɗa ban yi waya da shi ba, wala zan yi kwaba. Zan faɗa ba yadda haka. Sai ce matsalar yadda take shine ‘ya'yanka, ɗan farinka wanda aka sha wahala da shi a gida, idan ka girma ka manyanta kai dukiya, ya dace ka cire masa haƙƙin wahalarsa tun kafin ka rasu. Uwar gidanka da ka sha wahala da ita, kun yi shekara 40 sai ka auro amarya, ya dace a shekara ɗaya biyu ka yi ƙoƙari ka cire wa uwar gidan nan haƙƙinta kafin ma ka mutu. Dan yau in ka faɗi ka mutu za a raba gado daidai ne. Ita wahalar ta na shekara 40 ne yake, ita take wanke ma kaya, ita take kaza, ita take zaman ta ne wani gaba sai ke ce ah, ba shi yasa ake samu wasu ƴaƴan farin ma suke kashe uban ba, sun kashe uban ko a mutu su saci dukiyar, saboda da shi aka gama shan wahala, baka ma sa shi yayi firi ba, baka ɗau wani abu mai girma ka masa ba. To inda ni zan zo na yi na faɗa wani ba dole irin approach ɗin nan zan bi ba. To ai ana buƙatar ake samun irin wayannan discussion kafin a fito da wani abu. Allah Ubangiji ya muku albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya amsa mana, abinda ake kurakurai Allah ya fi mana. Ina yi wa malaman mu fatan alkhairi, ga malami na Sheikh Ali Ibrahim, ga babban abokina Malam Dawud Az-Zahiri, Allah ya yi albarka. Ga kuma mahaifanmu suna wannan guri, ga sarkin Hausawa. A'a, ka bai ba sarkin Hausawa ga wani kan sama da Allah ya saka da alkhairi, ya saka da.